Sannu gwani, salamu alaikum. Sannu da zuwa gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi al-Amin. Sayyidil awwalin wal akhirin wa imamil muttaqin wa qa'idil burril muhajjalin wa ala alihi wa sahabatihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
A yau muna 16 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 5 ga watan uku miladiya 2026. Insha Allah za mu ci gaba da darasi cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 149. Qul halumma shuhada'akum allazina yashhaduna anna Allaha harrama haza. Ka faɗa musu ya Rasulallahi, ku kawo shaidunku wanda da su shaida da cewa Allah ya haramta abubuwan da kuka haramta na daga bahira da wasila da sa'iba da ham. Idan suka yi shaida, fa in shahidu fala tashhad ma'ahum. Idan suka yi shaida, to kar ka yi shaida tare da su. Wala tattabi ahwa allazina kazzabu bi ayatina. Ya Rasulallahi, kar ka bi soye-soyen rayuka na waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu.
sallallahu alaihi
Wallazina la yu'minuna bil akhirati, kuma waɗanda ba su yi imani da lahira ba, wahum bi rabbihim ya'dilun, sun kasance masu haɗa Allah subhanahu wa ta'ala, masu yin tarayya ma Allah subhanahu wa ta'ala da halittunsa. A yau za mu tashi a aya na 150 daidai. Larama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. الله تعالى يتي كفدا musu ya Rasulullah, ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abinda Ubangiji ya haramta muku. Duk wannan abubuwan da ake haramtawa wanda mushrikai suka haramta ma kansu daga cikin dabbobin ni'ima, wani shashi suka halatta wa mata, wani shashi suka halatta wa maza. Allah ya ce to idan kuna so ku san menene abin da Allah ya haramta, menene abin da Allah ya halatta, ka kira su ya Rasulullahi ka ce su zo. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yi tarayya ma Allah da komai cikin halittunsa. Wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyayenku guda biyu. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ‘ya'yanku saboda tsoron talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku kuma su ma mu muke azurta su.
Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfasha, mummunan aiki, abin da ya bayyana daga ciki da kuma abin da ya ɓuya. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kar ku kashe rai wanda Allah Ubangiji ya haramta sai da akwai hujja da dalili na gaskiyan abin da Allah Ubangiji ya ba da dalili ko hujjan a kashe mutum akan wannan abin.
نعم.
Zalikum wasakum bihi, waɗannan su ne abin da Allah yake yi muku wasici da su, la'allakum taqilun, wato domin ku zamo masu halkantuwa. To a nan Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mana abin da ya zamo halal da haram.
نعم.
Kuma babu wanda ya isa ya haramta wani abu ko ya halatta wani abu ba daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah shine al-musharri'u, wanda yake shar'antawa, wanda yake halattawa, yake haramtawa. Shi yasa ya halatta wa al'umman manzon Allah duk waɗannan bahimatul an'am ɗin, sai dai abin da aka biya musu daga cikin waɗanda Allah ya haramta. Shi yasa ya haramta wa Banu Isra'ila duk dabbobi masu farce, ƙananan dabbobi masu farce da kuma kitse, sai dai kitsen da ya zamo yana baya ko yana cikin kayan ciki ko kuma yana wato cuɗanye da ƙashi. Amma duk wannan Allah Ubangiji ya haramta musu. To Allah shi yake da ikon ya halatta ko ya haramta. To Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, yanda suke haramta wannan abin da Allah ya ce su zo da shaidu. Halumma shuhada'akum allazina yashhaduna anna Allah harrama haza, ku zo da shaidu wanda da su shaida cewa Allah Ubangiji ya haramta wannan. To ku zo ya ku waɗannan mushrikai, ku zo ku ji abin da Allah Ubangiji ya haramta muku. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum.
نعم.
Manzon Allah ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhat faqad waqa'a fi al-haram karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Hadisin Nu'man ibn Bashir, manzon Allah ya ce halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake. A tsakaninsa akwai al'amura masu rikitarwa, amma duk wanda ya kiyaye shubuha, shubuha shine abin da yake kama da haramun amma babu tasrihi akan wannan abin haramun ne, to hakika ya kuɓuta da mutuncin shi da addinin shi. Wanda ya fada a shubuha to hakika ya fada a cikin haramun. Wa man waqa fi shubuhati faqad waqa fil haram karra'i yar'a hawla al hima, kaman makiyayi yana kiwo a daura da shinge. Ala wa inna likulli malikin hima, a ku saurara, kowane sarki yana da shingensa da ba a ƙetarewa. Ala wa inna himallahi maharimuhu, ku saurara, lallai shingen Allah shine abin da Allah ya haramta. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana halal a bayyane yake, haram a bayyane yake, kuma Allah duk ya bayyana halal ɗin nan, duk ya bayyana haram ɗin nan. Dan haka babu wanda yake da ikon ya ce kaza haramun ne idan ba ya kawo nassi sarihi daga Alkur'ani ko daga hadisin manzon Allah ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum hadha halalun wa hadha haramun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum, karku wato faɗa dangane da abin da harshen ku yake sifantawa, ku ce wannan halal ne ko wannan haram ne, kar ku yi haka, saboda da ku kirkira ƙarya ma Allah da abin da Allah bai faɗa ba, Allah bai shar'anta ba. To ga abubuwan da Allah Ubangiji ya haramta din. Na farko, Allah tushriku bi shay'a, kar ku yi tarayya ma Allah da komai cikin halittunsa, saboda Allah Ubangiji babu abin da yake kama da shi. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira.
Allah ya tsarkaka, bai da ɗa, bai da mata, bai da kini, bai da kishiya, shi ɗaya ne, baya da abokin tarayya a cikin sifofinsa. Yasa idan an je gurin malaman ilmul kalam sai su ce maka da akwai wata sifa wanda ake ce mata as-sifan nafsiyya, wanda sunanta alwujudu, wanda ƙwaya ɗaya ce ita. Sannan akwai as-sifatu salbiyya, wanda su ƙwaya biyar ne su, wanda za a ce maka akwai alƙidamu, gabata, Allah shine gabataccen da ba wani abin da ya gabace shi. Albaqa'u, tabbatuwa da wanzuwa, babu wani abin da zai wanzu idan ba Allah ba. Laysa li awwaliyati ibtida'un wala li akhirati inqida'un. Alqidam wal baqa'u wal mukhalafatu, sabawan kamanni. Allah Ubangiji shine wanda sufofinsa ya saba da na halittu gabaki ɗaya. Kowa babu wanda ba yi da wata sifa da yake tarayya da wani cikin wannan sifa, amma Allah shi sifofinsa ba da abokin tarayya cikin wannan sifan. Al-mukhalafatu lil hawadis. Al-qiyamu bin nafsi, Allah shine kadaitaccen da ya dogara da zatinsa, bai jingina da komai ba, bayi bukatan komai, baya neman komai. Sannan alwahdaniyatu, kadaitaka.
نعم.
A masana ilmul kalam suka ce da aka ce ma waɗannan asifatu salbiya, me yasa aka kira su sifatu salbiya? Saboda sun zara kishiyoyinsu ga barin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an ce alƙidamu tana da kishiya, wannan kishiyan shine alhudusu, faruwa. Allah Ubangiji ta'ala Allahu an zalika uluwan khabira. Albaqa'u, wanzuwa, kishiyansa shine alfana'u, karewa. Allah Ubangiji ba zai kare ba, ta kora wannan sifan. Almukhalafatu, sabawa. To wannan sifan abin da yasa aka kira ta da salbiya saboda ta zare almumasalatu, kamanceceniya. Haka alqiyamu bin nafsi, dogaro da zati, ta goge al-iftiqaru, talautuwa da bukatuwa, da kuma alwahadaniyatu, kadaitakan sarauta. Wannan shi yasa aka kira su da asifatu salbiya, sana da sun zare kishiyoyinsu. Wannan sifofin an zare su ga kowane mutum idan ba wato Allah shi kadai ya kadaita da waɗannan sifofi. Sai kuma sifat da ake ce musu ma'ani, waɗanda abin da yasa aka kira su da ma'ani, su waɗannan sifofin qa'imatun bi zatillahi ne, suna tsaye ne da zatin Ubangiji, shine as-sam'u, al-basaru, al-kalamu, har zuwa ƙarshe.
نعم.
To farkon abin da Allah ya haramta shine al-ishraku billahi, yin shirka ma Allah. Allah tushriku bihi shay'a. Da kaga a wasu wajen Allah yana cewa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta kar a bauta ma kowa sai shi. Kaga nan ma nafiyul ishraki ne, ko da shirka ma Allah tabaraka ta'ala ne. To qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'a, kar ku yi ma Allah shirka da komai. Wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyaye. Nan wajen ihsanan masdar ne, amma masdar ne da yake wakiltar fi'lul amri, al masdarun na'ibi an fi'lil amri, masdarin da yake wakiltar fi'ili amri.
نعم.
Anan baka ji yanda aka ce kayi biyayya wa iyaye ba, ba a ce a di'il walidaini ba, sai aka ce wa bil walidaini ihsana, kayi biyayya ga iyaye guda biyu. To nan wajen masdari ne, a mafhumul mukhalafa ɗinsa kuma shine abin da Allah ya haramta ɗin. Saboda mafhumul mukhalafa ɗinsa shine saba ma iyaye. To Allah ya hane ku ku saba ma iyaye, tunda an ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, abin da Allah ya haramta ne. To kaga ba umurni ba ne, to ana maganan haramci ne. Saboda haka duk yanda kaga umurni yana nuni ne akan mafhumul mukhalafa, abin da opposition ɗin abin, akasin abin yake nufi. Wa bil walidaini ihsana, kar ku saba ma iyayenku, ku yi biyayya ma iyayenku. Wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴayenku. Allah Ubangiji shine mafi sani, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Shi yasa Alqur'ani idan ka karanta, kai da karanta shi ka san ba magana ba ne na wani halitta, maganan Allah ne. Saboda yanda Allah Ubangiji, akwai littafin al-Imam Suyuti da ya masa suna da Asraru Tartibi Suwaril Qur'an, wato sirrin Ubangiji cikin jera ayoyin Qur'ani da jera surorin Qur'ani. Su ayoyin Qur'ani salis suke tafiya, a jere suke tafiya, kamar yadda chain yake, kamar yadda sarƙa yake idan an ɓalla ɗaya.
Shikenan za a iya raba tafiyan gaba ɗaya. To haka Ƙur'ani yake, ɗaya yana sarƙafe da ɗaya, ɗaya yana sarƙafe da ɗaya, kuma in ka ɗauko can ka jona da nan, to abin ba zai tafi daidai ba. Kawai dole ka bar shi. Shi yasa tun daga Fatiha da Allah ya kawo mana, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, idan ka duba kaga suratul Baqara, da ka ga wannan Fatihan ta ɗauko tana maka bayanin su kuma shay'an fa shay'an. Ba an ce alhamdulillahi rabbil alamin ba, sai aka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai aka fara kawo maka imani da abin da suka shafi algaibiyat, wanda ulama'ul kalam suke ce musu as-sam'iyat. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim. Da aka je can kuma a ƙarshen Fatiha za ka ga Allah ya ce gairil maghdubi alaihim waladdallin. Al-maghdubu alaihim su ne Yahudawa. Allah kuma ya faɗa mana a can cikin suratul Baqara, faba'u bi gadabin ala gadabin walil kafirina azabin muhin. Sun wayi gari da fishi akan fishi. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin. Bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi gadabin ala ghadabin. Su kuma ya nasara su ne addalluna, batattu. To idan ka duba za ka ga har yanzu a cikin suratul Baqara Allah ya kawo maka maganan waɗannan nasara ɗin. To a nan Allah Ubangiji da ya ce ku zo na faɗa muku abinda Allah ya haramta muku, sai fara kawo shirka.
Na'am.
Daga shirka sai saba ma iyaye, saboda Allahn da ya halicce ka shi ya fi cancanta ka mishi biyayya sama da kowa, sai kuma iyayen da suka yi silan zuwan ka duniya, wanda kai ka zauna a tsotson mahaifinka, ka zauna a mahaifar mahaifiyanka, kai wata 9, sannan aka haife ka ka zo duniya, suka raine ka. To bayan Allah ba wani wanda ya cancanci biyayya idan ba iyaye ba. Yasa Allah da ya fara gabatar da wato kada a yi masa shirka sai ya ce to fa a yi biyayya ma iyaye. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas yake cewa da akwai ayoyi guda uku a Alkur'ani wanda idan ka rabe ɗaya da ɗaya to lallai ɗaya ba zai maka amfani ba. Allah da ya ce wa aqimus salata, ya ce wa atuz zakata. Idan ka raba sallah da zakka ko kai sallah, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzon Allah. Idan kai biyayya ma Allah kaki kai biyayya wa manzon Allah, Allah ba zai karɓa ba. To haka anishkuru li wa liwalidayk, ka gode min ka gode ma iyayenka. In ka gode ma Allah baka gode ma iyayenka ba, baka musu biyayya ba, Allah Ubangiji bai karɓi biyayyanka ba. Ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Yardan Allah na cikin yardan iyaye, fishin Allah yana cikin fishin iyaye. Akwai lokacin da wani sahabin manzon Allah ya zo gun manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, mahaifina yana son ya cinye dukiyana. Manzon Allah sai ya ce, kai da dukiyar naka duk na mahaifinka ne, anta wa maluka li abika, da kai da dukiyanka duk na mahaifinka ne. Haka akwai wanda ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, kamin izinin fita jihadi kamar yadda kai izini ma sauran sahabbanka. Manzon Allah sai ya ce, a iyayenka akwai wanda yake raye? Sai ya ce, eh ya Rasulullah, mahaifiyata tana raye, mahaifina ma na raye. Annabi sai ya ce, to fa fihi ma fajahid, ka je ka yi musu biyayya, ka yi jihadi cikin yi musu biyayya. To haka za mu samu akwai sahabin manzon Allah Alqama, wanda kissansa shahararre ne, al-Imam Zahabi ya kawo cikin littafinsa Al-Kaba'ir a babun uququl walidaini, yanda wannan sahabin Annabi Alqama din lokacin gargara da ya zo masa aka yi ya faɗi kalmar shahada ya gagara. Manzon Allah ya tambaya ya ce, a tambaya ko a mahaifansa akwai wanda yake raye? Sai aka ce ai mahaifinsa tana raye. Annabi ya ce to ku je ku tambaye ta, akwai wani abu tsakaninsu ne? Yaya tsakaninsu yake? Aka je aka tambaye ta, tace ɗana Alƙama mai yawan sallah, mai yawan ibada, mai yawan kaza, mai yawan kaza. Annabi ya ce a tambaye ta ya mata wani laifi ne? Ta ce eh, ya mata laifi saboda ya fifita matansa a kanta.
Annabi ya ce to wannan shi ya hana Alƙama faɗan kalmar shahada. Don haka Annabi ya ce to a je a kira ta, a ce ta zo. Ta zo ta da aka ce mata ma aka yi Annabi ya ce yana zuwa, sai ta ce bata isa ba Annabi ya zo, za ta tashi ta je da kanta. Ta zo ta dogara sanda har ta zo. Annabi ya ce to a wannan ɗanaki kafin ya je ya gamu da azaban Allah, zan sa a nemo kirare zan ƙona shi. Sai ta ce ya Rasulallahi, ɗan da na haifa ka ƙona shi? Annabi ya ce to idan kina son Allah ya yafe masa, ni ma na haƙura, to ki yafe masa. Sai ta ce wallahi na yafe masa ya Rasulallahi. Amma wannan Annabi ya faɗa ne a babin tsoratarwa, ta ji damuwa a ranta, don babu uwan da za ta yadda a ƙona ɗanta. Annabi ya ce to ku je ku duba. Ana zuwa ko tun daga waje aka ji yana kalmar shahada, yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda aka saba ma iyaye yakan sa mutum ya mutu ba imani. Haka kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dukka ya nusar wa bil walidaini ihsana, kyautata ma iyaye. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Wannan qatlul aulad din shine misalin ayoyin da muka karanta a baya, yadda Allah ya ce haka shaidan ya ƙawata wa mushrikai kashe ‘ya'yayensu ba tare da wani dalili ba. To wannan kashe ‘ya'yayen ya shafi wa'dul banat da kuma wanda suke kashe ‘ya'yayensu safahan bigairi ilmin, wanda muka karanta a baya. Saboda jahilci suna ce tunda ‘ya'yansu mata, mala'iku ma ‘ya'ya ne mata na Allah, don haka a riskar da ‘ya'ya mata da mata. To Allah ya ce kar ku yi kowane irin kisa ne, kar ku kashe ‘ya'yanku. Da kuma ma wanda suke yanka ɗa wai a matsayin sun yi bakace akan in Allah ya ba su ‘ya'ya kaza za su yanka ɗa ƙwaya kaza ko ƙwaya ɗaya su bayar taƙarruban ilallahi. To dukka Allah bai yadda ku kashe ‘ya'yanku ba saboda tsoron talauci. To ƙarƙashin wannan ayan har yanzu abin da ya shafi family planning ya shigo ciki, da abubuwan da suka shafi zubar da ciki, da abubuwan da suka shafi abubuwan da ma'aurata ke yi domin hana ɗaukan ciki. Malamai sun yi bayani. Malamai sun ce mutum ya yi ƙoƙarin ya ƙi aihuwa saboda tsoron talauci, wannan kaman shishigi ne ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, da kuma nuna kafi Allah sani, kafi Allah wayo. Allah bai halicci wani mutum ba sai da Allah ya halitta masa abin da zai ci da abin da zai sha tun kafin mutum ya zo duniya. Ya tabbata a hadisi, wa yu'maru bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin am sa'idin. Za a rubuta arzikin mutum, abincin da zaka ci, ruwan da zaka sha, komai tun kafin ka zo duniya Allah ya riga ya tanada maka. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Duk wani halittar da yake duniyan nan Allah ya tanadar masa da arzikinsa. Iyaye ba su suke riƙe da 'ya'ya ba, Allah shi ke riƙe da 'ya'ya. Iyaye ba su suke da ikon yin komai ba, da su yi iya ƙoƙarinsu ne, Allah shi ne yake yin abin da zai yi. Don haka duk wanda zai ƙi aihuwa domin wai yana tsoron talauci ko yana yin wani amfani da wani dabarbaro domin ya hana kansa yin aihuwan, to wannan duk yana cikin wato wala taqtulu auladakum min imlaq, wanda malamai sun tattauna a ƙarƙashin wannan. Abin da ya shafi zubar da ciki haka kawai saboda an ɗauki ciki ba ta halattaccen hanya ba a je a zubar, wannan haramun ne, yana cikin kisan da Allah Ubangiji ya ce ya haramta a qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Kuma yana daga cikin wato abin da zai shiga ƙarƙashin wannan, mutum matansa ta ɗauki ciki don kawai yana son bai son aihuwa sai ya ce a je a zubar da cikin. Dalilin da zai sa lalura ya ba wa mutum dama a je a zubar da ciki bai shige ƙila matan ta ɗauki ciki, dalilin cikin zai iya jawo salwantar rayuwanta saboda tana da wani nau'in ciwo, sai a ce to a zubar da cikin, wannan darura ya jawo haka. Ai mun karanta ad-daruratu tubihul mahzurat.
Ko kuma ta aihu, bata shige wata 3 da aihuwa ba ko wata 4, sai ga wani ciki ya bullo. Sai aka je gun likitoci, likitoci suka ce to wannan cikin zai cutar da ɗan da take shayar da shi, kuma ita ma zai cutar da ita. To in aka duba aka ga lallai cutarwan zai kai zuwa ga wani abun da zai ta'azzarar da lafiyan ɗaya daga cikinsu ko mutuwan wani, a iya cewa nan ma a babun darura sai a ce a zubar da ƙaramin ciki. Amma ba tare da wannan ba, mutum ya zubar da ciki ko he ciki ma ya girma har ya kai ga an hura ma ɗarai a zubar, to wannan yana shiga cikin kisan da Allah Ubangiji ya haramta, wala taqtulu auladakum min imlaq. Shi kuma abin da ya shafi family planning wanda ake yi, wanda ma'aurata suke yi, to wannan duka a malamai sun yi magana a kai tun daga tsarin da ake yi kafin likitoci su zo da tsarin family plan, al'azlu kenan, azalo, har zuwa yadda malamai suka ba da fatawa akan shi kuma amfani da family plan ɗin. To wasu sun ce ja'izi ne, wasu sun ce makruhi ne, wasu kuma sun ce haramun ne. Amma akwai abubuwan da za a lura da su a haramta, akwai abubuwan da za a lura da su a karhanta. Abubuwan da za a lura da su wajen haramtawa shine mutum ya ƙayyade ma kansa aihuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga barin mutum ya hana ma kansa aihuwa. A wani hadisi ma ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama.
Na'am.
Ku yi aure, ku hayayyafa, dan zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Amma fa anan akwai abun lura, idan kuka ji malamai sun faɗi magana, ba wai kowa bane zai shiga cikin magana ya sa baki cai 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 yana magana saboda kawai yana da social media da zai yi magana ko yana da gurin maganan. Kuma mutum ya zo ya kama aure yana hayayyafa na aihuwa ba tare da ya bi sababin da Allah Ubangiji ya ce wannan dalilin ne zai iya ba shi daman ya kula da abin da ya haifa, da tarbiyan abin da ya haifa, da kuma haƙƙin abin da Allah ya ɗaura masa ba. Domin idan ka haifi ɗa, yana da haƙƙi a kanka, yana da haƙƙi a kanka. Kuma duk yanda ɗa ya lalace, in dai kai kai dalilin lalacewarsa, Allah ba zai barka ba. Ranar kiyama ma da ku zo kuna la'antan juna da kai da shi.
Na'am.
Kana tsine masa, shi ma yana tsine maka. Kana ce ya cuce ka, shi ma yana ce ka cuce shi. Yanzu a yanzu ma sai kaga yaro ya ta'azzara ya fito yana ce Allah ya isa tsakaninsa da iyayensa. Ko kaga wasu ma sun fito suna murna wai babansu ya rasu, don haka suna jin daɗin babansu ya rasu. Duka abubuwan da akwai jahilci ne, da akwai kuma rashin tsayuwa da haƙoƙin juna. Ɗa daga ran da ka haife shi, Allah ya ɗaura maka nauyin kula da abubuwa a kansa. Za ka yi masa, da ka raɗa masa suna. Sai ya kai lokacin da ya balaga, duk kula da ɗanka yana ƙarƙashinka ne. Kai har auren fari yana cikin abin da Allah Ubangiji ya ɗaura ma iyaye in suna da iko su yi ma ɗa. Amma ka haifi ɗa, baka san abin da yake kwana ba, baka san ya yake cin abinci ba, ko ka haifi ‘ya'ya ma sama da guda kaza, guda 10, ka ɗibi uku ka kai Kano ka ce ka je ka kai su bara, ka ɗibi uku ka kawo Bauchi, ka ɗibi kai ka zauna baka komai sai dai ka ci ka sha ka ci gaba da ƙyanƙyaso wasu. Kar ka zaci Allah ba zai tambaye ka akan wannan ba. Kar ka zaci Allah ba zai tambaye ka akan wannan ba. Duk maganan da ake yi, inda kowa ya tsaya da wajibinsa, da ba a kai zuwa ga halin da ake ciki ba yanzu. Amma mutane kowa bai tsaya da wajibinsa ba, sannan kuma yana claiming cewa gwamnati ba ta yi wajibinta ba. Waye gwamnatin? Kai ma gwamnati ne ai. To wannan kuma ya shiga cikin wani abu daban. Dan da ka ga wani yana cewa shi ai ko kuɗin bashi ya samu sai ya ƙara aure da shi. Wani ma da ka samu ɗakin da yake da shi a gidansa bai shige ɗaki guda ɗaya ba, sai ya gine ɗaki. Ni dai akwai gidan da na taɓa ganin ɗaki ƙwaya ɗaya ne aka sa labule hakan nan, Aka sa labule kawai a tsakani, uwar gida tana nan, amarya tana nan. Ranan da yake ta ɓangaren da uwar gida take da 'ya'yan da amaryan su koma can. Ka ji wani kwamacala da wani irin dabbantaka wanda baya cikin koyarwan addinin Musulunci. Sai kuma an tambayi mutum ya ce ai arziki na Allah ne, ai arziki na Allah ne, ai ba a san wannan yana cikin saba maƙanun na abin da Allah Ubangiji ya hukunta da kuma saba maƙanunu na rayuwa. Amma wanda yake da dama, yake da ikon ba da tarbiyya, yake da ikon kulawa, yake da ikon kaza, ya hana ma kansa aihuwa, to wannan yana cikin ɓangarorin abin da malamai suka yi magana a kai. Saboda haka duka waɗannan abubuwa da Allah ya haramta, ya haramta su ne domin mu zama muna da masaniya akan abin da Allah Ubangiji ya haramta. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Kyautata ma iyaye guda biyu. A can Suratul Isra'i Allah ya ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ko girma iyayenka suka yi, suka kai wani shekaru na hankali ya fara rauni, jiki ya fara rauni, suna wani yanayi na tsufa da girma da shiga yanayi na raunin tunani, to kar ka musu tsawa, kar ka musu faɗa, kar ka musu wani abun da zaka musguna musu. Ka tuna da lokacin da kai ma kake fitsari a jikinka, kake kashi a wandonka, ka kwana kana kuka, suna rarrashinka, suna lallaɓinka, ka yi fitsari a wanke maka, ka yi kashi a wanke maka, uwanka ba dare ba rana, ko da yaushe rayuwanta gaba ɗaya shine rayuwanka. To ka tuna da wannan lokacin sai ka tausaya mata. La tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana na mutunci mai girma. Waqfid lahuma janaha zulli min rahma. Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfawahish, nau'o'i na alfasha. In an ce alfawahish, jam'i ne na alfuhushi. Alfuhushi ne duk abin da ya zamanto abin da Allah ya hana ne: zina, shan giya, sata, luwaɗi, maɗigo. Duk waɗannan nau'o'in abubuwan suna cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya ce to kar mutum ya kusance su ma. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. To tunda kaga anan malamai sai suka ce da anan, daga nan aka samu saddu zari'a. Me ya saddu zari'a? Shine abinda yake kusa da haramun ma zuwa gurinsa ya zama haramun. Tunda nan ba cewa Allah yayi kar ku yi alfasha ba, cewa yayi kar ma ku kusanta. Dan haka duk abin da zai kai ka zuwa ga saba ma Allah, to haramun ne wannan abin. Duk abin da zai kai ka zuwa ga biyayya ma Allah, wannan abin ya zama wajibi. Allah ya fardanta sallah, dan haka alola sai ta zama wajibi, saboda ta alola ake zuwa a yi sallah. Allah ya haramta alfasha, dan haka alfasha duk muqaddimatu na alfasha, annazaru kallo da ji da talazzus da abubuwan da ka san da su yi isaran sha'awanka su kai ka zuwa ga ka saba ma Allah, duk wannan abun ya zama haramun. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. A baya Allah ya faɗa mana wazaru zahira lismi wa batina, ku bar mabayyanin laifi da ɓoyayyen laifi. Mabayyanin laifi shine abinda laifi ne bayyananne wanda kowa ma ya san laifi ne kuma ana yin shi a cikin mutane, to ka bar wannan abun. Laifin da ya shafi gaɓoɓi, ka bar wannan abun. Haka laifin da ya shafi zuciya da laifin da ya shafi tunani, duk wannan abubuwan Allah Ubangiji ya haramta su. Wazaru zahira lismi wa batinahu, ku bar laifi mabayyani, haka ku bar ɓoyayyen laifi. To anan ma Allah Ubangiji ya ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci wato alfasha, ma zahara minha, abin da ya bayyana daga cikin ta, wa ma batana, da abin da ya ɓuya.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Duk al'umma na Allah zai ba su lafiya, Allah zai yafe musu, da su samu sauƙi akan abubuwan da suke yi, sai wanda suke bayyana laifi. Almujahirin, masu bayyana laifi, Su fito ƙarar a gaban duniya suna abubuwa na bayyana tsaraici da alfasha da munanan ayyuka. Mutum ya yi laifi a ɓoye, ya fito ya ce ai na yi kaza jiya, na aikata kaza. Mutum ya fito social media yana bayyana wani abun da ya shafi tsaraici. To waɗannan la'anannu ne da Annabi ya ce da wuya Allah ya gafarta musu, saboda suna ta'annuci, suna fito na fito da Allah, suna izgili da Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru kad kafartum ba'da imanikum. Wanda yake yin laifi yake boyewa, da yiwan ya tuba, amma wanda yake bayyana laifi shi sunansa na na bana shayin kauri, ko ya na baya shayin kauri, sunansa kenan. Kuma yana karantar da mutane wannan abu, yana penetrating ɗin kwakwalan ‘ya'yan mutane akan wannan abu. Saboda haka duk wani wanda zai bayyana laifi, Allah Ubangiji ya la'ance shi. Allah ya kare mu. A wani hadisin manzon Allah ya ce, khamsun izabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Abubuwa guda biyar in aka jarabe ku da su, kuma ina nema muku tsarin Allah kar a jarrabe ku da wannan abin. Annabi ya ce to in dai an jarrabe ku da wannan abin, ku shirya ma fitintunu, za ku ga fitintunu kala kala. Na farko Annabi ya ce babu lokacin da alfasha zai bayyana cikin mutane kuma suna bayyana alfashar, sai Allah ya jarrabe su da cutuka miyagu wanda ba a san yadda za a magance wannan cutukan ba. Babu al'umman da za ta tauyaye mudu, halinta ya zamo algus, tauye sikeli, rage mita na man fetur, menene lita na fetur a gidan mai, sikelin da ake auna nama mutum ya je a ɗan rage masa wani abu a ciki, yadi a yi wani algus a ɗan rage wani abu a ciki, duk wani abu. Allah ta ɗiga fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la tuksirul mizan. Ku tsayar da sura guda ma Allah ya saukar wailul lil mudaffifin ko? To Annabi ya ce duk lokacin da al'umma suka jarabtu da rage mudu da algus irin wannan, sai Allah Ubangiji ya jarabce su da rashin ruwan sama, sai Allah ya jarabce su da tsadar rayuwa, sai Allah ya jarabce su da fitintunu na kuncin rayuwa. A cikin manzon Allah ya ce mutane ba za su bar amfani da Qur'ani ba sai Allah ya jarabce su da mugayen shugabanni. Mugayen shugabanni wanda duka idan muka kalli wannan hadisin zamu ga kaman yana karanta halin da al'ummar mu suke ciki a yanzu. Saboda haka wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kar ku kusanci alfasha abinda ya buya da abinda ya bayyana da abinda ya buya. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kar ku kashe rai wanda Allah ya haramta sai da gaskiya. Kaga can an ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kaga shi ma wancan taqtulu auladakum din yana cikin qatlun nafsi ai, amma wancan shi ana bayanin ko ya zama wa'adul banat, binne 'ya'ya mata, ko kuma ya zamanto kashe jinjiri, ko kuma ya zamanto wani abu makamancin wannan. Nan kuma rai haka kawai wani abu tsakaninka da wani ka kashe shi, jinin mutum bai halatta ga wani mutum ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ranar hudu ban kwana, yace ayyuhan nas ilamu anna amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi amikum hadha fi yawmikum hadha. Dukiyanku, rayukanku, mutuncinku haramun ne ma junanku. Dan haka bai halatta wani, la yahillu damu mri'in muslimin illa fi salasin, jinin mutum musulmi bai halatta ba sai waje guda uku. Na farko annafsu bin nafsi, wanda ya kashe a kashe shi. Na biyu, a wato tsararren mutum wanda yake da iyali ya yi zina a jefe shi, a sayyibu zani. Na uku kuma almufariqu lidinihi, wanda ya yi ridda ya bar addininsa, za a ba shi dama, za a ba shi muhula a ce masa ya dawo ya tuba. Idan bai tuba ba shi ma alƙali, duk wannan abin da ake maka maganan ba wani individual bane kawai zai yanke hukunci akan wani. Alƙali shi yake da ikon yanke hukunci.
Dole sai an bi hanyar shari'a, an bi hanyar tabbatarwa, sannan a yanke hukunci akan wani mai laifi. Don haka ba a kashe mutum sai ya yi kisa. Wa zai yi kisan? Hukuma. Haka abin da ya shafi waɗannan sauran. Yasa manzon Allah ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yu'tu zakata fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum. In sun yi haka sun kare jininsu, illa bi haƙƙin islam, sai da haƙƙin musulunci. Dan haka anan in an ce kashe rai, ko da wanda ba musulmi ba kashe shi haramun ne. Haka kawai mutum dan ba musulmi ba, ko kuma ka ji labarin ana wani rigima a wani gari, sai ka ce da ku je ɗaukan fansa, to abin da za ka je yi haramun ne. Allah bai yarda ka ɗauki fansan kashe wani a hannunka ba, Allah bai yarda ba. Kuma Allah ta ziru waziratun wizra ukura wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Ba yanda za a yi wani ya je a yi wani ta'asa kamar yadda da ka ga jahilai suna yi, wai an yi fada a Jos ko an yi fada a Riyom, shikenan sai kuma a zo wanda kuke zaune anguwa ɗaya da su kawai sai ku zo ku far musu da makami, wai za a ɗauki fansa. Babu yanda Allah Ubangiji ya ce ai wannan haramun ne. Manzon Allah ya ce kafirin amana, duk wanda ya kashe kafirin amana ba zai ji kamshin aljanna ba. Duk wanda ya kashe kafirin amana, ma'ana Kirista ne ko ba Yahude ne ko waye, kuna zaman amana, zaman mutunci, zama anguwa ɗaya, ba da ka cuce shi ba, ba zai cuce ka ba, kawai ka je ka masa wani ta'addanci, to annabi ya ce ba za ka ji kamshin aljanna ba. Kai wasu ma sun ce ko kafirin amana ka kashe za a kashe ka. Kawai abin da aka ce dai shine wanda ya kashe wanda ba musulmi ba diya ne a kansa, wato ba za a kashe shi ba. Amma dai wannan ma malamai sun yi dogon bayani dangane da abin da ya shafi waɗannan hukunce-hukuncen. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kar ku kashe rai wanda Allah Ubangiji ya haramta sai da gaskiya. Akwai abubuwa daban-daban wanda sun kai guda 10 wanda dalilin su yake sa a kashe mutum. Mutum in ya kashe za a kashe shi. Mazinaci wanda yana da iyali, wato muhsini kenan, shi ma za a jefe shi. Wanda ya bar addinin sa ya ridda, shi ma za a kashe shi. Amma in kuka ji an ce da a kashe ɗin nan fa, ina daɗa nanata muku, ba wai wani ne zai ɗauki hukunci ba. Wajen wannan hukunci ne na dastur na constitution na addini, amma za a mayar gurin alkali ya biya tabbatar da wannan abun haka ne ko ba haka ba ne, wani dalili ne, me ya jawo haka, me ya faru, duka sai an bi an tabbatar da waɗannan abubuwa. Haka wanda ya zo ya raba kan mutane, shi ma za a ya rabu da jama'a, almufariqu lil jama'a, shi ma haka. Haka wanda ya zo ga shugabanin mutane sun yarda shi shugaba ne, ya zo kawai ya ce shi ma shugaba ne, to da a kashe ɗayansu. Dan ba zai yi a yi shugaba biyu ba, sai a yi yaƙi da sauransu. Shi yasa Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, lokacin da 'yan tawaye suka kewaye gidansa, suka ce sai dai ya fito ya miƙo kansa, ya fito ya cire kansa akan matsayin kalifanci. Ya ce shi ba zai cire kansa ba, don bai san me ya yi ba. Kuma manzon Allah ya ce masa, ya kai Usman, akwai rigan da Allah ya sa maka, duk yanda aka yi da kai kar ka taɓa cire wannan rigan da Allah ya saka maka. Sayyidina Usman ya ce shine wannan abin da aka ɗaura min na shugabancin musulmi. Su kuma suka ce sai dai ya fito ya cire kansa, saboda wani wato ƙulla-ƙulla da aka yi da ya ƙulli da munafurci ne da menene, wanda dai har ya kai ga an yi rubutu, an buga stamp da rubutun Sayyidina aka da stamp ɗin Sayyidina Usman a kan Sayyidina Usman, wai ya ba da daman cewa wasu mutane da suka zo suka ce a ba su shugabanci, da ya ce a je a ba su a Misra, akan wai Sayyidina Usman ya ce a kashe su. Su kuma sai suka dawo suka kewaye gidansa sati 2 ba su bashi ya zo masa ko masallaci ba su barin sai fita, abinci sai an zaga a kai masa. Amirul Mu'minin Sayyidina Usman ya kai ga sun haura ta katanga za su kashe shi. Shine yake ce to ni me nayi ne za ku kashe ni? Ni dai ban yi ɗayan cikin abubuwan da na san Allah ya ce mutum in yayi a kashe shi ba, amma me na muku za ku kashe ni? To nan ko suka haura, yana karatun suratul Baqara, suka kama shi, suka masa yankan rago, suka kama gemunsa. Wani ya saka wuka a gemun ya yanka. Kafin ma ya yanka ya ce, wani da babanka yana nan Da ba zai barka ba. To duka waɗannan abubuwa ne na shiqaq da aka samu wanda Allah ya jarrabi al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Madama an samu hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci wani takwabi, kuma takwabin ya saka ta a kube, ba zai zara wannan takwabin ba sai an kashe Sayyidina Usman. Tunda Allah ya halicci duniya, Allah ya saka takwabi a wato ya halicci wata takwabi tana kubenta. In an ce kube shine gimt, gidan da ake ajiye takwabi. To daga ran da aka kashe Sayyidina Usman kawai Allah zai buɗe wannan. To kuwa haka ne, Sayyidina Usman ranan da aka kashe shi, to tun daga nan aka fara samun yaƙoƙuwa, fitintunu, kashe-kashe, haka har dai zuwa ranar mu na yau fitintunu bai kare cikin al'umma ba. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq zalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Wannan abubuwan su ne Allah ya muku wasiya da su domin ku zama masu hankaltuwa. To nan wasiya ne guda 10, nan an faɗi guda 5, a ayan gaba za a faɗi sauran guda 5 ɗin.
نعم.
A wasu hadisai ma an ce manzon Allah ya ce wannan ayan ita ce fatihan attauran da aka saukar ma Annabi Musa.
نعم.
Farkon abin da yake rubuta a attaura shine qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a.
نعم.
Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wanda yake son ya ga wasiyan Allah wanda take ɗauke da stamp wasiyan Allah akan abin da Allah ya turo Annabi Muhammad da shi, to yazo ya karanta qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Na'am, akramakallah.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وساكم به لعلكم تذكرون.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فأعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. Allah Ubangiji ya ce a cikin wasiyar da Allah ya ce ku zo ku ji wasiyar da Allah yake muku. Idan an ce wasiya shine abin da mutum zai faɗa lokacin da wato ya ga alaman mutuwa ko?
نعم.
Kutiba alaikum iza hadara ahadakumul maut ko? In taraka khaira alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Wa wassa biha Ibrahim ko? Banihi wa Yaquba ya bani inna Allaha safa lakum ad-din. To duk yanda kaji an ce wasa, wato shine magana mai ƙarfi, magana mai girma. To a haƙƙin Allah, Allah shi rayayye ne da bayi mutuwa. To da Allah yake wasiya, ma'ana wannan magana ne mai muhimmanci. Wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiyan maraya balle ma ku ci, illa billati hiya ahsan, sai da abin da ya zama mafi kyautatawa.
نعم.
An mutu an bar maraya, dukiyan da aka bar masa bai halatta wani ya ci wannan dukiyan ba, sai dai ya halatta a iya saka dukiyan a kasuwanci, wanda ya zamanto shine waliyin wannan maraya ɗin wanda yake kula da wannan dukiyan, dai iya saka dukiyan ana juyawa ana kasuwanci, dukiyan marayan yana karuwa, ko kuma ma yana kasuwanci da dukiyan shi yana samun abin da zai ci, marayan shi ma ana samun abin da ake kulawa da shi, ko kuma misali abin da ya shafi wannan, ma'ana abin da ba hallakar da dukiyan za a yi a ɓarnatar da dukiyan ba.
نعم.
In karanta a baya, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ko fa sayaslawna ne?
Wa haka
Wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda suke cin dukiyan maraya saboda zalunci, wuta suke ci ma cikinsu, kuma da su gamu da wuta mai tsananin ƙuna. Saboda haka cin dukiyan maraya ba ƙaramin bala'i ba ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa habbansa, atuhibbu an yalina qalbuka wa tudrika hajataka irhamil yatima wamsah ra'sahu.
Na'am.
Idan kana son zuciyanka yayi taushi, Allah ya biya maka bukatanka, ka samu wani maraya kana jin tausayinsa, kana shafa kansa, kana biya masa bukatansa.
To Allah Ubangiji ya ce wala taqrabu malal yatim, kar ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai abin da ya zama mafi kyau.
نعم.
Za a tanada dukiyan, a tanada dukiyan har sai ya kai shekara 18. In ya balaga ya yi hankali, sai a bashi dukiyansa da shaidu da komai. Idan ya balaga bai yi hankali ba, a sake jiransa sai ya kai shekara 25. In bai yi hankali ba, a sake jiransa sai ya kai 30. In bai yi hankali ba, a bari. In dai har bai yi hankali ba, to a riƙe dukiyan, kar a bashi. Kawai dai ana bashi abin da zai ci da abin da zai sha. Amma in an san in an bashi dukiyan zai barnata dukiyan, to ba za a ɗauka a bashi ba, saboda idan an ce dukiya, ba wai mutum ɗaya ne yake da haƙƙi akan dukiya ba.
نعم.
Dukiya abu ne da ya shafi al'umma da jama'a. To wanda aka san zai yi wani ta'asa ko ya yi barna, Allah Ubangiji ya hana barna, Allah baya son barna. Don haka sai a riƙe har sai ya yi hankali. In ya yi hankali kuma a ɗauki dukiyansa a bashi, shine wabtalul yatama ko hatta iza balagun nikaha. Wannan ana maganan mata waɗanda suka kai aure daga cikin marayu. To dai mun karanta waɗannan ayoyin a cikin suratul nisa'i.
نعم.
To Allah Ubangiji ya ce wa auful kaila wal mizana bil qisti, ku cika wato mudu da ma'auni bil qisti, da adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu daura ma wata rai sai abin da take da iko.
نعم.
Wa iza qultum, in za ku yi magana, fa'dilu, ku yi adalci. In kun yi magana ku faɗi adalci, walau kana za qurba, ko da a ce akan wanda yake da kusanci ne cikin dangi. Wa bi ahdillahi awfu, ku cika alƙawarin Allah.
نعم.
Zalikum wasakum bihi la'allakum tazakkarun. Wannan shine wasiyar da Allah Ubangiji yake muku. Zalikum wasakum bihi, wannan shine wasiyar da Allah Ubangiji yake muku, la'allakum tazakkarun, domin kuwa azantu, ku san abin da Allah Ubangiji ya halatta da abin da Allah ya haramta.
نعم.
A gobe in muka dawo sai mu dan sake bin ayan, saboda ayan tana ɗauke da abubuwa da yawa, shi yasa muka ɗau bayani mai yawa akan ta. In Allah ya kai mu gobe muka dawo, da mu sake fassara wannan a tsaye, sai mu je wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya kara mana son Annabi Muhammad. Allah ya yarda da mu yardan da babu fushi a bayansa, ya azurta mu arzikin da babu talauci a bayansa, ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa. Allah ya dube mu da duban rahmansa da jin kansa, ya biya bukatunmu, ya gafarta zunubanmu, ya ɗaukaka sha'aninmu. Allah Ubangiji ya kare mu daga dukkanin abun tsoro, ya kare mana addininmu da mutuncinmu. Allah ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau, albarkan Annabi Muhammad. Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa yarda, Allah Ubangiji ya ƙara masa kusanci da Annabi Muhammad. Allah ya saka masa da alkhairi, da ‘ya'yansa da zuri'ansa da almajiransa da muridansa. Allah Ubangiji ya bar albarka madawwami a cikinsu. Iyayenmu da suka ɗaura mu akan wannan tafarki, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kai musu lada kabarinsu, Allah ya kai musu haske kabarinsu. Fatiha, salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.